أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على جميع العالمين سوى النبيين والمرسلين. صلوات الله وسلامه على رسوله القائل: لا تسبوا أحدا من أصحابي. ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada mana wannan marice na ranar Atanin, wanda ya zo 17 ga watan 8, 27 ga ainihin watan Zulhijja, hijira 1441, 2020, inda Allah ta'ala ya sake mai da mu a wannan madrasatu Manhaji Uthman ibn Fodi da ke na Hausa da Sokoto, domin ci gaba da gudanar da shirinmu mai suna Sahabbai 'yan mazan jiya da yau. A yayin da Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa, in ba ku manta ba, muka yi bayanin cewa wannan shiri ne wanda Almadrasatul Malikiya Alkubra da ke nan Sokoto, cibiyar da'awa, ita ce ainihin ke ɗauke da nauyin wannan ainihin shirin. Yayin da muke ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya gwada mana cika wannan alƙawali insha Allah. Har yanzu dai muna nan cikin magana akan Anas ibn Malik ibn Nab ibn Damdam ibn Zaid ibn Haram ibn Jundub ibn Amir ibn Garmin ibn Adin ibn Najjar, wanda yake kamar da muka yi magana cewa an samu waɗansu waɗanda suka laɓe da sunan cewa su ahalus sunna ne, amma kuma suna cin zarafin wannan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mai hidima ga ma'aiki alaihi salatu wassalam, wanda yake a cikin bayanan da muka je, idan ba ku manta ba, na ce mai wannan aƙida wanda ke ƙoƙarin ya jaddadar da aƙidar Shi'a a Najeriya, wannan ɗan Kano, aƙida ce wadda yake sama gare ta da ra'ayinsa da kuma ra'ayin Shi'a waɗanda ke taɓa saba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani magabaci a cikin malamai ahlus sunna wal jama'a wanda adda wannan fahimta ko wannan ra'ayin ko ya rubuta haka. Har yanzu dai muna nan akan idan kuma akwai wani magabaci wanda ya rubuta irin wannan ra'ayin nasa, ya yi rubutu a kansa, sai a gwada mana inda ya yi rubutu da littafin da ya yi rubutu inda ya ce Anas ba sahabin Annabi ba ne, ko kuma a'a, bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima ba, ko kuma Anas maƙaryaci ne, ko kuma Anas ibn Malikin hadisan da ya rawaito a ba aiki da su, ko abin da ya kama da wannan. Ba wani a cikin shugabanni magabata waɗanda suka yi rubuce-rubuce. Waɗannan littafai da muke bayani a kansu, littafai ne waɗanda duk wanda a ɗan Shi'a ba zai yarda da su ba, domin yana da ra'ayi na zagin sahabbai. Don haka ba za mu waiwaye ɗan Shi'a ba ko mai ra'ayin Shi'a a cikin littafan da muke kawowa, domin littafai ne waɗanda ahalus sunna wal jama'a su sun yarda da su kuma sun aminta da su. Don haka a cikin bayanan da muka fara, zan ɗora akan littattafan tarihi da kuma hadisan da suka tabbatar da waɗannan abubuwa da ake son a kore ma waton ainihin Anas ibn Malikin su. A cikin bayanin mu na yau, zan shigo a cikin ainihin littafin a Siyar A'lamin Nubala'i na Alhafizu Zahabi. Kamar yadda aka sani dai, Zahabi yana ɗaya daga cikin manyan malamai ahlus sunna wal jama'a.
Waɗanda duk gidan da adda ilimi a duniyan nan tana da labarin Zahabi kuma tana da labarin littattafai ne, sai dai in gidan jahilci ne. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin malamin da malaman hadisi Ahlus Sunna wal Jama'a suka aminta da kasancewa ce malamin hadisi kuma masani. Don haka duk abin da zai ambata, mu a ɓangaren mu Ahlus Sunna mun aminta da shi, sai dai wanda bai aminta da shi ba, ba dole ne sai ya bi ba, domin shi ba ɗan sunna ba ne. A ɓangare ne shi ma ya tabbatar da cewa Anas ibn Malik yana da matsayi da daraja ga abin da ya ambata. Sannan a cikin bayanai ne zan ɗore bayanai ne da wasu hadisai a littattafan hadisan da suka tabbatar da bayanan da ya yi, domin a tabbatar da cewa shi ma bayanan da aka je ya yi ba wai a'a ra'ayinsa ba ne, shi ma yana da inda ya dogara. A cikin tarihinsa na mutum 284 ne ya kawo shi. Daga ciki ya ce mai al'imam al-mufti al-muqri al-muhaddis riwayatul Islam Abu Hamza al-Ansari al-Khazraji al-Najari al-Madani, khadim Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qarabatu min an-nisa wa tilmidhu. Daga ciki dai ya ambaci zama ne shugaba, kuma zama ne daga cikin malama sama Annabi sallallahu alaihi wasallam masu ba da fatawa, kuma makarancin Alƙur'ani, kuma mai hadisi sosai. Jiya mun ambata hadisi 2000 da wani abu da ya rawaito. Sannan kuma ya ambaci matsayi ne cewa mai hidima ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A karatunmu na jiya mun karanta hadisi tabbatacce wanda Abu Isa at-Tirmidhi ya rawaito a cikin Tirmizinsa, a cikin babu manaqibi Anas ibn Malik ibn Nadr ibn Damdam, cewa lalle Anas yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hidima, kuma hadisi ya inganta. A yau ma za mu ƙara wasu abubuwan da Anas ɗin yawa manzon Allah hidima, har ma mu zo da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi a bashi waton ainihin Anas don ya yi masa hidima, ya nemi a basa mai yi masa hidima, inda kuma aka basa Anas ɗin kuma ya yi masa hidima. Za mu zo da ƙarin bayanai idan muka cimma ainihin inda wannan ya yi wannan bayani. Ya ce gaba da cewa rawa anin Nabi sallallahu alaihi ilman jamma wa ana Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ma'adh wa Usayd ibn al-Hudayr wa Abi Talha wa daga cikin dai ana na da riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin da za a ce ma waton ainihin marfu'i muttasili kenan. Yana da riwayi daga Abubakar da Umar da Usman da Ma'az da Usayd ibn Hudayr da Abu Talha mahaifinsa. Wanda a ɓangaren malamai masu ilimin hadisi, idan sahabi ya rawaito hadisi ga sahabi, to wannan za a ce mai mursalus sahabi, kuma shi mursalus sahabi baya da illa a ɓangaren malamai. Don haka ma Abu Dawud ya rubuta littafi. Idan aka diba a cikin Marasil Abi Dawud, za a ga ƙarin bayani akan mursalus tabi'i da kuma ainihin mursalus sahabi. Sahabi misali kamar Anas ibn Malikin da yake a Madina ne ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to idan ya ba da riwaya da ya ji a Makka, to za a ce mata riwaya ce ta wato ainihin mursalin sahabi ne. A ɓangaren malaman hadisi, sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkanin su adillai ne, ba a ma da buƙata da sai ya ce ga wane ya jiyo, in dai sahabi na ce Annabi ya faɗa, dan ko ba shi ya jiya ba, sahabi dan uwa ne ya faɗa mai. Ba za mu rufe wannan karatu namu ba sai mun zo da tafsiran Alƙur'ani mai girma, alal aƙalla tafsiri 10 zuwa kusan 20, waɗanda sun ka tabbatar da a nassin Alƙur'ani mai girma sahabban Annabi gaba ɗaya adillai na. Sannan mu zo kuma da ainihin malaman musalahul asar, malaman ilimin hadisi da suka tabbatar da sahabban manzon Allah adillai na, kafin mu ainihin rufe wannan bayani insha Allah. Ya ci gaba da cewa Anas yana da riwaya ga waɗannan sahabbai, yana da riwaya ga mahaifiyarsa Ummu Sulaim bint Milhan, wato kuma yana da riwaya da mahaifinsa, wato ainihin ita ce ma'ana wato ‘yar uwar mahaifiyarsa da ‘yar uwar mahaifinsa Ummu Haramin, wadda ke ita Ummu Haramin wato ainihin tana ɗaya daga cikin 'Yar uwar mahaifiyar waton ainihin shi ainihin waton Anas ibn Malik. Ita Ummu Haramin halissa ce, sannan kuma kamar mu ce goggo, 'yar uwa waton ainihin, ko mu ce inna, domin ita 'yar uwa uba, amma ita ce muke ce ma goggo, sai mu ce 'yar uwa uba, 'yar uwa uwa. To Ummu Haramin an san matsayinta. Annabi sallallahu alaihi na zuwa inda Ummu Haramin har kwanan rana yana yi inda Ummu Haramin. Hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi ma yayi kwana rana inda Ummu Haramin, sannan kuma har ta ga yana dariya, sannan kuma dariyar nan ta tambayi mina na, ya bata labarin sahabbai ne waɗanda za su yaƙi a cikin ruwa, hatta roƙi Allah ya sanya, don Allah ya roƙi Allah ta zan daga cikinsu, kuma ya roƙi Allah, kuma Allah ya sanya ta ciki, kuma ta yi shahada a zamanin Muawiya ibn Abi Sufyana, wanda makiya sabon manzon Allah ke zagi, wanda malaman hadisi da suka zo a wajen wannan hadisi suka ce a cikin hadisin ga akwai fadalan Muawiya ibn Abi Sufyan. To wannan Ummu Haramin kenan, tana ɗaya daga cikin wadda Anas ibn Malik ya riwaya gare ta. Yana da riwaya kuma ga mijin Ummu Haramin, shine Ubadah ibn Samit. Sannan yana da riwaya ga Abu Dharr al-Ghifar, sannan yana riwaya ga Malik ibn Sa'sa'a da Abu Huraira radiyallahu anhu, har ma wato yar gidan annabin ma Fatima Tuzahara da sauran sahabbai daban-daban. Kar kai mamaki kasancewa ta yi ya zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutane da yara suka yi karatu ga Anas ibn Malik wa an wa khalqun azim. Daga ciki akwai Hassan, akwai Ibn Sirin, Hasan al-Basri, akwai Ibn Sirin, akwai Sha'abi, akwai Abu Qilaba, akwai Makhul, akwai Amr ibn Abdul Umar ibn Abdul Aziz, ɗaya daga cikin maƙiyan wato 'yan Shi'a da masu laɓewa ga sunna suna wa Shi'a aiki, Umar ibn Abdul Aziz, saboda yana daga cikin Banu Umayya. Su kuma ɓangaren 'yan Shi'a da masu laɓewa ga Shi'a ba sa son Banu Umayya, alhali Annabi sallallahu alaihi yana son Banu Umayya, domin Usman ibn Affana yana ɗaya daga cikin Banu Umayya, kuma Annabi sallallahu alaihi ya so shi, ya riƙa yaron gomai, ya ce ya ɗauke matsayin na gaba gaba cikin sahabbai ne, kuma ya ba shi matsayi da yawa, kuma ya sanya cikin 'yan aljanna, sannan ya ba shi 'ya'ya ne aure, ya ba shi wata tarrasu ya koma ya ba shi. Sannan manzon Allah ya auri kuma Banu Umayya, ya auri 'yar uwar waton ɗiyar Abu Sufyan, tana cikin Banu Umayya. Kaga Annabi sallallahu Umayya, mun taɓa karatu akan matsayin Banu Umayya a cikin addinin Musulunci, mai so yana iya kuma wannan karatun. Daga cikin ainihin ɗaliban Anas akwai Thabit al-Bunani, akwai Bakar ibn Abdullah al-Madani, akwai Ibn Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, ɗaya daga cikin manyan malamai Imamu Malik rahimahullah, wanda mun yi bayani jiya daga cikin abin da sa wannan ɗan Kano yake suka Zuhuri, saboda idan ya soka ga Zuhuri suka banza ce, domin mu duk abin da Ahlus Sunna ba su yi ba, ba za mu yadda da shi. Kuma Zuhuri aka soke shi, to kamar an soke shugaban mazhaban muta Malikiya Imam Malik, saboda kusan Imam Malik a ɓangaren hadisi bai da kamar Ibn Shihab az-Zuhri, kuma ya yadda da shi. Kuma Ibn Shihab ɗin nan ya yadda da Anas ibn Malik, sahabin manzon Allah na, kuma hadimin manzon Allah na, kuma ya yi riwayu gare. Akwai Qatada as-Sadusi, wanda dukkanin malaman hadisi, duk mutumin da zai karanta mustalahul asar ya san daga cikin ka'idar da malaman hadisi suka tafi akan ta, wato Qatada idan ya yi riwaya ga Anas ingantacciya ce, saboda yana ɗaya daga cikin wato ainihin rawi an Anas. Wannan magana ce wanda yake mutawatir. Abdulaziz ibn Suhaib shi ma yana ɗaya daga cikin wanda adda riwaya wanda adda matsayin aziziya, wanda adda riwaya da ta Qatada da Abdulaziz ibn Suhaib zuwa ga ainihin wato Anas ibn Malik, riwayan nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Riwayar da Bukhari da Muslim suka rawaito, guda ya rawaito ta daga Anas, guda daga Abu Huraira. Su waɗannan su ne ke da ainihin wannan hanya wadda wannan azizi ya zama hadisi ya zama azizi. Daga cikin ɗalibansa akwai Shu'aib ibn al-Habhab, akwai Amr ibn Amir al-Kufi, Akwai Suleiman At-Taimi, akwai Humairu At-Tawil, akwai Yahya ibn Sa'id Al-Ansari, akwai Kasir ibn Sulaimi, akwai Isa ibn Dumban, akwai Umar ibn Shakir da sauransu. Ba zan tsaya ƙara kawo wasu su daga cikin ba domin kada waton abubuwa su yawa ya kasance waton bai ida kawo abubuwan da malam ya tafi a kansu ba. Zan ci gaba da abin da ya kawo kuma in kawo abubuwan da ke ɗaure maganganunsa. Daga ciki a za a iya cewa wa kana Anasun ya ƙul, Anas ya kasance yana cewa kadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Madina, manzo Allah sama ya zo Madina. Madina wa ana Madina ina ɗan shekara 10. Jiya na karanta hadisi ingantacce wanda ya tabbatar da yana ɗan shekara 10 ya zo Madina, wanda ke so ya kuma makaratun jiya ba za mu sake maimaita shi ba. Wa mata wa ana ibn 20, annan sama ya bar duniya ina ɗan shekara 20. Wa kunna ummahati, iyayena sun kasance ya ni ala kidimati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, uwayena mata sun kasance suna zaburar da ni akan in kasance cikin masu wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima. Fasahiba Anasun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam atamma soba, Anas ya abuta cikin manzon Allah cikakka abutaka. Wala zama wa akmal al mulazama منذ hajara wa ila an mata wa gaza ma'a wa ghayra marra wa baya atata shajara. A Anas ibn Malik ya zauna da manzon Allah ya lizimtai cikakken lizimta tun da manzon Allah ya hijira har ya bar duniya, kuma ya yaƙi da annabi ba kuma so guda ba. Sannan kuma yana cikin waɗannan da suka yi mubaya a ƙarƙashin ittaya. Daga cikin matsayin kenan Anas ibn Malik yana cikin waɗanda Allah ce ma innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Anas ibn Malik yana cikin waɗannan da Allah ya ce ma da qarrabi Allahu alal mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Don maƙiyi Anas ya sani in ya taɓa Anas ya taɓa waɗanda da Allah ya yayyaba a cikin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. To wannan magana wadda Zahabi ya kawo a wannan littafi cewa iyayensa sun kasance suke zaburar da shi, suka iza shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam don yawa manzon Allah hidima. Wannan magana ce wadda ba wai shi kaɗai Zahabi wato ainihin ya kawo wannan magana ba. Magana ce wadda tana cikin Sahihi Muslim, tana cikin Sahihi Muslim. Muslim ya kawo ta a cikin ainihin Kitabul Ashriba, littafi mai bayanin wato ainihin shan abin sha, a cikin babu isi babu idaratul ma'i wal laban, inda ya magana akan cewa ana son wato ainihin mutum idan an ka zo wajen, idan mutum ya taho wajen cin abinci ko kuma ainihin abin sha, abin da ake buƙata idan aka kawo abin sha kuna ku da yawa, to in an ka ba wannan, to abin sha ɗin nan a ɗauko shi a ba wanda an na dama, in na daman nan ko da ko wanda a hauni ya yi na dama matsayi. To wannan bayani da Zahabi ya kawo akan waɗannan matan iyayensa su suna ɗaya daga cikin waɗanda suka kasance kai tsaye akan yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama a hidima. To sai idan muna son mu ƙara tabbatar da wannan magana, sai mu koma ainihin a cikin Sahihu Muslim, inda shi kansa Alhafizu Zahabi ya ɗaya wannan magana, sai mu gani ga abinda mai Muslim ke cewa a cikin Muslim, hadisi na 2029, baton babi na ainihin 17, wanda zai ba mu littahi na 36, babu babu idaratul ma'i wal labani wa nahwihi ma an yaminil mubtadi, babi mai magana akan ana son a kewayo da kwanon ruwa ko nono ko abin da ya kamata haka daman wanda ya fara sha ya ba wani, don ka tabbatar da maganar Zahabi na da isnadi ingantacce. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن ابن شهاب عن انس بن مالك. Wani ciki ne ya mirɗa da yana bakin cikin je Ibn Shihabin da Anas. To kuma wannan riwaya ce ta Yahya ibn Yahya daga Imam Malik rahimahullah, daga Muhammad ibn Shihabin az-Zuhri, a magana da bata da inganci, bata da kokwanton inganci. Yahya ibn Yahya daga Malik, daga Ibn Shihabin az-Zuhri, daga Anas ibn Malik. Dukkanin malaman mutslau sun tabbatar da ba wanda bai yi riwaya ga wani ba a cikin wannan, kuma babu mai rauni a ciki. Anas ibn Malik yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi labarin qashi ba bi ma'in.
Wa an yaminihi a'rabiyyun wa an yasarihi Abubakar, fashariba summa a'tal a'rabiyya wa qala al-ayman fal ayman. Yace an zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da nono wanda aka garwaya da ruwa. Dama gare akwai wani ba ƙauye, hagu gare akwai Abubakar. Abubakar ya yi kowa cikin halitta Allah a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka ɗebe manzon Allah. To a hagu gare akwai Abubakar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha, amma sai ya ɗauka sai ya ba ƙauyen nan. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da maƙiya Anas suka so a roshe, kuma hadisi ne wanda har abada da shi ake aiki. Kowa ya san ana son a fara abu da dama da dama a riwaya Anas. To ga wancan hadisi na gaba. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمرو الناقد وزهير بن حرب ومحمد بن عبد الله بن نمير واللفظ لزهير قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري. Bangaren wannan ɗan Kano Sufyan ibn Uyayna ma ba amintacce na a gare su ba, amma yana ɗaya daga cikin siƙa amintacci gun malamai ahlus sunna amintacci ga duniya. An Zuhri Anas qala qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-madinata, manzon Allah ya zo Madina, wa ana ibnu 20, ni ko ina ɗan shekara 10, wa mata wa ana ibnu ya rasu ina ɗan shekara 20. Wannan hadisi ne ingantacce cikin Muslimu wanda ya tabbatar da haka. Wa kunna ummahati ya sunna ni ala kinmati, iyaye na ne suka zaburar da ni akan tun sannan in wa manzon Allah hidima. To wannan hadisi da tabbatar da hidima Anas ga manzon Allah, kuma shi ya tabbatar da abin da Zahabi ya ambata da su ga abin da ke tabbatar da shi. Don ce muka ta ƙara kira ga ɗalibai, lokacin da duk wani malamin tarihi ya yi magana ko wani, to sai a yi ƙoƙari a bi a yi mutaba'a a ga magana ta ina ɗebo ta. Fada hala alaina darana fa alamna lahu min shatin dajinin wa shiba lahu min bi'rin fi dari fa shariba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu Umar wa Abu Bakr an shimali ya Rasulullah ana Abu Bakr fa adahu arabiyan an yamini wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al ayman fal ayman. Wannan hadisi ya tabbatar da dai hidima ta ga manzon Allah, dan mi cewa da manzon Allah kuma ya shigo cikin gidansu suka tatso mai nonon wannan akuyar da ta daɗe wanda yake aka garwaya shi da rijiyar gidan. Ya ce sai manzon Allah sama ya sha su anan nan sun wa manzon Allah hidima ta ɗebo. In kai baka san hidimar da yawa manzon Allah ba, ga daga ciki za mu yi ta kawo ta a cikin hadisai ingantacci. Ga daga ciki zuwan manzon Allah gidansu, ga daga ciki tatso wannan nonon a ɗebo shi da ruwan rijiyar a garwaya a gyara a kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha. Abubakar ya ce ma manzon Allah ga Abubakar nan dama ne. Umar ya ce manzon Allah ga Abubakar nan dama ne. Shikenan sai ya ce a'a a dai ba, wato ya ce a ba wannan ba ƙauyen an ka ɗauko an ka ba wannan ba ƙauye, saboda a tabbatar da cewa dai abin da ake buƙata a cikin wannan buƙata ta riga ta biya, shine farawa da ainihin dama. Wannan hadisi ne wanda yake kuma ingantaccen hadisi. Gudun kada lokaci ya ƙule, da na kawo abin da Alhabizun Nawawi ya ambata a cikin matsayin wannan hadisi a cikin Sharhu Muslimin nashi, amma gudun ƙulewar lokaci zan ci gaba da ƙara karanta maganganun Zahabi domin in ɗaure su da dalilai. Zahabi ya ci gaba da magana, a maganar da ya ci gaba da yin ta can gaba kaɗan, don ba zan ce komi sai na kawo ba. Ya kawo riwaya wanda ke wannan riwaya ce daga Ikrimatu ibn Ammar cewa haddasana Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha haddasana Anas qala ja'at bi Ummu Sulaim ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim ta taho da ni inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ar azzaramni bi nizbi himariha waradanni bi ba'li, ta gyabtonta ta daura mini gyabto, sannan ta da mayahinta, sannan kuma ta sauko mini mayahi da mayahin ta raba shi biyu, ta yi mini gyabto da rabi, ta bani mayahin rabi. Sai ta ce ya Rasul, haza Unaisun ibni a ta tuka bi ya hadimuka. Wannan wato ainihin ɗan Anas ne, gaya yaro ne Anas ɗana na taho maka da shi, na ban ma shi ma hidima. Shi ke dace far'un lahala, ta ce roƙan mai Allah. Faƙala sai Annabi ya ce Allahumma aksir malahu wa waladahu, Allah ka yawaitar da dukiya ta yi.
Allah ka yawaitar da 'ya'yanai. Fa wallahi inna mali la kasirun, ana ce wallahi dukiyata tana da yawa. Wa inna waladi wa walada waladi yata'adduna ala nahwin min mi'atil yau. Yace yau da nika faɗa muku, ‘'ya'yana zuriyata sun wuce mutum 100. Wannan hadisi ne wanda Buhari ya rawaito shi, hadisi na 6344 a cikin kitabud da'awati, babu da'awatin nabi sallama hadimahu bi dulil umri wa bi kasrati malihi. Imam Buhari da Amirul Mu'minin wurin hadisi ya rawaito shi a cikin babin addu'ar da annabi sama yawa mai hidima. Kaga Buhari zama dai Amirul Mu'minina, a cikin tarjamar babi ne ya tabbatar da Anas mai hidiman manzon Allah na ƙarƙashin hadisin ga. Sannan kuma Musulmi ya rawaito shi hadisi na 2481 a cikin kitabu Fada'il Sahaba, babu min fada'il Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Sannan Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, hadisi na 3855 a cikin kitabul Manaqib, babu manaqib Anas ibn Malik. Ahmad ibn Hanbal ma ya rawaito shi, aka na Ibn Sa'id a cikin ainihin at-Tabaqat. Wannan akwai ƙarin riwaya ta Shu'ba wadda daga Qatada daga Anas, wadda manzo Allah sallallahu alaihi ita ma yayi mai wannan irin addu'a. To riwayoyin wannan addu'a wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mai, wato ainihin tana da yawa. Kayin ƙara kawo dalilan inda ya dogara a kai a cikin kuma hadisai, zan ƙara kawowa da riwayat wato ainihin a kafin wannan dai ya kamata a ce na zo da wannan magana saboda in ƙara tabbatar da maganar da ainihin Zahabi ya zo da ita a nan, mai ƙara tabbatar da wannan hidima ta Anas ibn Malikin yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ita, daidai abinda wato ainihin Zahabi ya tabbatar suwa a cikin ainihin wannan littafi nasa. Abin da ke faruwa akan wannan hidima, Imamul Bukhari rahimahullah, Imamul Bukhari rahimahullah ya kulla babi mai irin wannan matsala daban-daban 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 akan hidimar Anas. Daga cikin babubukan wannan magana da ya ambata yanzu ta zo ba ko wuri guda ba akan hidimar Anas ibn Malik rahimahullah akan ainihin wannan mahaifiya tashi, akan hidimar da yawa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wurare daban-daban. A cikin Tirmizi kuma waɗannan hadisai sun taho akan hidimar da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama daban-daban. Ga kaɗan daga cikin abin da mai ainihin Imamu Bukhari ya kawo akan abin da shahi wannan hidima. Bari in gani da yake riwayoyin suna da yawa, amma bari in ƙara gwada ga sai in haɗe su tare. Zabi ya ce na Ismail ibn Abdurrahman al-Mu'addil ya ba shi labari shekara ta 692. An ba na Muhammad ibn Halab, an ba na Ahmad ibn Muhammad al-Habis, an ba na Ahmad wa Muhammad, an ba na Abdullahi ibn Ahmad, an ba na Ali ibn Muhammad al-Qurazi. Akhbarana Abu Amr ibn Hakim, أخبرنا أبو حاتم الرازي، حدثنا الأنصاري، حدثنا حميد عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على أم سليم. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo inda Ummu Sulaimin, ba ta zo bi tamrin wa samnin, ta kawo mai dabino da mai. Fa qala aidu tamrakum fi wa'aikum wa samnakum fi siqaikum fa inni sa'im. Ce ku mai da dabinon ku a cikin kohi ne, ku mai da man ku a cikin salkar da kun ga ɗebo shi, azumi ne kai. Sai manzo sun makama bina ya talbaiti, sai manzon Allah ya miƙe a wannan ɓangare, wani ɓangare a cikin wannan gidan, wato yayi sallah. Sai ta ce ya Rasulullah, inna li huwaisa, ina da wata ke babba addu'a da nake son kai min. Sai manzo Allah ce wa ma hiya mina qar ta ce hadimuka addu'a. Fa ma taraka khair akhira wala dunya illa da ali biha. Ana ya ce babu alherin duniya da lahira sai da annabi min addu'an nan. Yace Allahumma rzuquhu malan wa waladan wa barik lahu. Sannan na ya ba da labarin cewa fa inni lamin aksar al ansari mala, lalle dullan saru na yi kowa dukiya. Wa haddasani Amina, Amina da ya ta bashi labarin ya turbuɗe tsatsonai, wato tun gabanin zuwan Hajjazu a Basra da Ɗa 129, bancin kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya ainihin azurta shi da shi. Wannan hadisi wanda Zahabi ya kawo da nace mu haɗe su tare, mu haɗe su tare, hadisi ne wanda adda abubuwa masu yawa kuma waɗanda aka haɗe a kai hidimat Anas. A kowane ɗaya daga ciki ina so in zo da bayanai ne domin in tabbatar da amma al'umma cewa abinda wannan bawan Allah ya ambata a Zahabi daidai yake da abinda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, ba ainihin ko wuri guda ba. Daga cikin Imamul Bukhari ya ƙulla babi yana mai cewa: babu man zara qauman falam yufdir indahum, babu man zara qauman falam yufdir indahum, babin wanda ya ziyarci mutane amma bai tsaya cin abinci inda suke ba, ya zo bai tsaya ya ci abinci ba. Ya ce haddasana Muhammad ibn al-Musanna qala haddathani Khalid huwa ibn al-Haris haddathana Humayd an Anas radiyallahu anhu. Kaga Anas ba wai mai ba rawi guda ga Anas ba, ko ina ka tai sai kaga maganar da aka kawo mata Anas ta inganta. Wagga ta Zahabi da koma kawo ta Sahihul Bukhari don a gani. Yace da halal Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Ummi Sulaimin, manzo Allah ya shiga inda Ummu Sulaimin, fa atahu bi tamrin wa samni, ta kawo mai da bino da mai. Qala aidu samnakum fi saqaihi wa tamrakum fi wa'ihi fa inni sa'im. Ta dai karanta wanga hadisi, ya kawo hadisin ga har ƙarshe na shi Buhari, kuma daidai wanga da Zahabi ya kawo. Saboda haka bayan an kawo, sai Ummu Sulaimin ta ce manzon Allah ina da keɓaɓɓa addu'a. Ya ce mita? Ta ce hadi muka Anasu, wanga mai maka hidima Anas. To shi da ce babu abin da ya bari na alheri ƙwace wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mai addu'an nan, ya yi mai addu'a gaba ɗaya ga duk abin da ya kasance alheri ne a gare shi. To bayan wannan, kaga wannan ya tabbatar da maganar da wato ainihin Zahabi ya kawo cikin Siyar A'lamin Nubala'i. Ibn Hajar al-Asqalani shi kuma a cikin Fathul Bari da ya kawo wannan daidai wannan magana, shi kuma sai ya shigo yana magana akan riwaya wadda ta zo cikin Musulmi, ya ce fada ali bi kulli khairin, manzon Allah ya yi min addu'a kowace alheri. Ƙarshe ga irin addu'ar da ya yi mai. Bayan ya kawo, sai ya koma kawo ƙarin riwaya cewa fada ali bi salasi da awatin, ya yi min addu'a uku, kan ra'aytu min ha'iz ne da fi duniya wa ana arju al-thalitha fil akhirah. Guda biyu tun duniya na gane ta, ina jiran ta uku lahira. Saboda hakan ga bai bayyana ta ba, amma ita ce Ibn Hajarin ya ce wanda ya jira ita ce ta gawar Allah, saboda riwaya wanda Sinan ibn Rabi'a ya yi a ziyada wanda Ibn Sa'ad ya rawaito bi isnadin sahihin anhu, da isnadi kuma ingantacce, ce an Anas qala: Allahumma aksir malahu wa waladahu wa adil umrahu wa ghafir zambahu. Wannan na nuna mana daga cikin matsayin Anas ibn Malikin, manzon Allah ya roƙan mai Allah ya bashi dukiya, ya bashi ƴaƴa, sannan ya tsawaita rayuwa ta, sannan ya ce Allah shiga warta mai zunubi ne. Kuma za wannan Ibn Hajar al-Asqalani ya ce cikin Fathul Bari a cikin juz'i na wato ainihin mujallidi na uku, na huɗu, wato ainihin a cikin Kitabu Saumi, kuma ya tabbatar da wannan a cikin hadisi na a cikin ainihin babi na 61, hadisi na 1982. Ya ci gaba da cewa shi Ibn Hajar al-Asqalani, bayan dukkanin wannan matsayi wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba Anas, cewa wato Anas ibn Malikin Allah subhanahu wata'ala ya ba shi matsayi mai yawa, gashi da abin da ya zo na ɗa 129, ko kuma riwaya wanda ta kawo ɗa 123, ko kuma riwaya ta Hafsatu binti Sirina wanda ya ce ya tumbuɗe da tsatso ne ɗa 125. To duk da Zahabi ya zo ya abin da ake malaman hadisi ke cewa aljam'u bainahuma, saboda su ga ƙa'ida ta malaman hadisi, idan hadisai biyu suka to ingantacci, to suka yi kamar da juna, to abin da za a fara yi aljam'u bainahuma. Shi ne suke cewa imalu dalilaini aula min ihmali ahadihima.
Aikatar da abu biyu ya yi abin guda. Sannan bayan haka kuma idan ba a samu wannan ba, sai a dibi annasu wal mansuhi. In ba a samu ba, sai a dibi arraju wal marju a cikin akan wujuhu tarjihat 125. In ba a samu ba, sannan a dawo a yi alwaqfu kahin wato tarjihi ya bayyana. Ibn Hajar al-Asqalani, saboda ya yarda da wagga matsala, sai ya ce: wa bi hadha al-hadith min al-fawaid ghayr ma taqaddam jawaz at-tasghir ala ma'na at-taladduf la at-tahqir, wa tufat adh-dha'ir bima hadara bighayri takalluf, wa jawaz radd al-hadiyya idha lam yashuk dhalika ala muhdi. Cikin hadisin ga kaga ya ce an samu halaccin wato ainihin mai ziyara in ya taho ka kawo mai abu, in abin bai zanta kali gare ka ba. An samu halaccin shi kuma ya ce a'a, ka bari, in ya zam abin zai bai zama walakantarwa ga wanda an ka ba. Sannan kuma wato ainihin riko ga wanda an ka mai sama abin nan, wato bai zan kamar wanda ya kyauta ya mai suwa ba. Ciki kuma mun samu akwai matsayi babba na kiyaye abinci da barin wato walakanta abinci sake ciki. Sannan kuma an samu matsayi babba, in ji Ibn Hajarin, a cikin wannan matsayi na mashru'iyyatin du'a'i a ƙibar salati, a yi addu'a bayan sallah. Shi na malamai ke cewa in kana da buƙata ka fara nafila sannan ka roki Allah. Don haka da manzon Allah ya yi nafila gidanta, sannan kuma yawa ainihin hadimi ne addu'a. Sannan ya ce mun samu taqdimu salati amma talabil haja wa du'a bi hayat dunya wal akhirah, da addu'a da alherin duniya da lahira, wa du'a bi kasratil mali wal walad. An samu to ya addu'a Allah ya bashi dukiya mai yawa da yaya. Wa anna zalika la yunafi al khayr al ukhrawi, wannan bai kore alheri na duniya. Sai haka dai wannan dai ba zan tsaya kawo sauran bayanai ba, illa dai ya kawo a cikin akwai shi anan da ya ba da labarin ga at-tahaddusu bi ni'amillahi ta'ala, gode mu ni'imar da Allah ya mai. Don wannan cewa ana shi ka ba da labarin an yi mai kaza, an yi mai kaza, ba wani zai ba da labarin an wa Anas ba. Akwai at-tahaddus, ba da labari da ni'ima da Allah ya ba. Ka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koya ma kowa, ya taba cewa ana sayyidu walad Adamu wala fahara, duk bani Adama ni a shugaban kowa, ba albahari ba. Kuma ya halatta in Allah yawa mutum ni'ima, mutum da kai ne ya tashi ya bayyana da ni'imar nan da Allah ya mai. To haka dai Ibnu Hajarin ya ci gaba da bayani akan falalar wannan hadisi na Anas ibn Malik a cikin wannan hidima wanda sun gawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta kawo ma manzon Allah wannan abinci. Kaga wannan yana ƙara bayyana mana cewa hidima ce babba, hidima ce babba sun gawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ainihin wannan hadisi. Wannan kuma bai tsaya kaɗai nan ba, Alhafizu Zahabi ya ci gaba da magana akan cewa Sabitu Albunani ya zo da riwaya daga Abu Huraira cewa ma ra'aytu ahadan ashbaha bi salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min Ibn Ummi Sulaiman. Ban taba ganin wani mutum ba wanda yake kowa iya sallah wato kamar dan Ummu Sulaimin, ma'ana Anas. A zamanin sa yana ganin babu wanda ya kai Anas iya sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ci gaba da kawo magana Ibn Sirina da ya ce Anas ibn Malik ahsanan nas salatan bil hadar was sabar, in zama gida in halin tahiya yayi kowa iya sallah. Ya ci gaba da ƙara kawo bayanai ne har inda ya koma kawo riwayar Sabitu daga Anas cewa sayyidtu Jarir ibn Abdullah fa qala yahdimuni wa qala inni ra'aytu al-ansara yazna'una bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an la ara ahadan minhum illa khadamtu. Cewa wato ya kasance shi Anas ya ga waɗansu suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Anas wasu ne mai hidima, sai ya ce na ga lansaru na yin haka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni ma saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wani daga ciki ƙwace ni ma na yi tsaye na an ginihi yi masa cikakken hidima. Wannan hadisi ne wanda shi ma Musulmi ya ruwaito shi a cikin hadisi na 2013, cewa lalle a cikin magana cewa babu fi huzni subatul ansari radiyallahu anhu. Mai so ya koma can gurin kulewar lokaci, abba zan tsaya koma ainihin karanta ainihin wannan hadisi ba. Haka nan ma Alhafizu Zahabi, bayan duk waɗannan bayanai da ya ɗan kawo akan abin da ya shawai, zan tsaya da shi domin ba shi kaɗai ne littafin da an gabana ba.
Wannan nake so in yi maganganu a cikinsa. Amma a ƙarin hidima, abin hadisan da suka tabbatar da hidimar Anas ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, bari in ƙara kawo wata magana. Imamul Bukhari ya ƙulla babi a cikin littafi na 56, Kitabul Jihadi was Siyar, a cikin babi na 74, a cikin hadisi na 2893. Wannan kuma kahi ne kuma Imamul Bukhari ya ƙulla kuma ainihin wani babi a cikin ba inda yake magana akan babu gazuyin nisa'i wa qitalihinna ma'ar rijali. Wannan babi na gazuyin nisa'i wa qitalihinna ma'ar rijali babi ne wanda Imamul Bukhari ya ƙulla riwaya daga Abu Ma'marin ga Abdul Warisi zuwa ga Abdul Aziz ibn Suhaibin zuwa ga Anas ibn Malikin cewa ranar Uhudu mutane sun wace, yace ya ga Aisha ɗiyar Abubakar radiyallahu anhu da Ummu Sulaimin mahaifiya ta suna tare, sun zage dantsinsu suna ɗebo ruwa suna kawo ma mutane waɗannan jemu, ana ɗebo ruwa ana kawo ma ainihin mutane, a ɗebo ruwa suna ɗauko ruwa gabansu suna kawowa, suna ɗauko ruwa ga gabansu suna kawowa. Saboda hakan ga, saboda mi ya tabbatar da darajar waɗanga mata na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan riwaya ta Anas, kuma a tabbatar da cewa Anas tare da shi an ka halarci yaƙin Uhudu, tare da ko Badar. Wasu malamai sun ce akan da shi an kai Badar, amma tun da yana ɗan ƙararrami ba a ambatai ba. Amma wannan riwaya wato ta Bukhari ta tabbatar da daga cikin hidimomin da Anas ya yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai yaƙin Uhudu, biya Annabi sallallahu alaihi wasallama a Uhudu, da kuma kawo waɗannan riwayoyi waɗanda dukkanin malaman hadisi sun tabbatar da wannan riwaya kuma sun ingantar da wannan riwaya. Har ma riwaya cewa akwai riwaya ta Ibn Ziyadin daga kakate cewa sun yi ta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Hunainu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tambaye su akan haka, suka ce harajna nagzilu sha'r wa na'idu bi sabilillah wa nudawi al-jarha wa natawal as-saham wa nasqi as-sawiqa wa lam arabi shay'in min da dai sauransu. Saboda a bayyana ma irin riwayoyin da ana yayi suna da matsayi addinin musulunci. Sannan yayi riwayoyin da ke tabbatar da irin hidimar da suka yi a wurin jihadi tare da wasu. Wannan ruwa ba ana kaiwa ana zama mutane, ya zan shi tsaye yake ba tare da shi ma ya ci gaba da yin wannan hidimar ba, ko da yana yaro. Yana wani ce a to ya an kai kuma ai tun da ƙaramin yaro na sannan za a yi irin wannan hidima tare da shi, ai ya yi ƙarami sosai. Wannan irin magana ce ta jahilai da wawaye saboda karamcin ilimi da karamcin karatu. To ya ana so a gane Anas ya wuce a ce mai yaro wurin hidima. Mu koma ma Buhari a cikin Kitabul Jihadi was Siyar, a cikin babi na 74, a cikin babi na 74, a hadisi na 2894, ga abin da Imam Bukhari ya kulla babi, ya ce babu man gaza bi sabiyin lil hidima. Allah ka sa wanda ya ce Anas bai wa manzon Allah hidima ba ya zama jahili takwali, kuma ya nuna mabiya nai ba su san addini ba, kuma ya nuna mabiya ne jahilai na, saboda ba a biyan mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ɗaya aka biya ruhi da ido, shi ɗaya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi. Ɗaya daga cikin ku bai zama mai imani sai saurayi ne ya to daidai da abin da to da shi. To ga babi na wanda ya yi yaƙi tare da yaro kuma lil hidimati, don ɗaya ya mai hidima. Wani na ya kason ya kawo shi Buhari, wani na Buhari kason ya kawo na manzon Allah ya zo yaƙi da shi don ya yi mai hidima, don a tabbatar da cewa wannan mutumin mai hidiman manzon Allah na. Mu karanta hadisi na 2893, yace haddathana Qutayba haddathana Yaqub an Amr an Anas ibn Malik anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Abi Talha iltamis gulaman min gilmanikum yahdimuni hatta akhruja ila Khaybara farida bi Abu Talha muddibi wa ana gulamun راحت الغلمة، فكنت أخدم رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نزل، فكنت أسمعه كثيرا يقول: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الدين. ثم قدمنا خيبر، فلما فتح الله عليه الحصن ذكر له جمال صفية بنت حيي بن أخطب، وقد قتل زوجها وكان عروسا، فاصطفاها رسول الله صلى الله عليه وسلم بنفسه فخرج بها حتى بلغنا سد الصهباء حلت فبنى بها، ثم صنع حيصا في نداء صغير، ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعزم من حولك. فكانت تلك وليمة رسول الله صلى الله عليه وسلم على صفية. ثم خرجنا إلى المدينة. قال: فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يحوي لها وراءه بعباءة، ثم يجلس عند بعير فيضع ركبته، فتضع صفية رجلها على ركبته حتى تركب. فسرنا حتى إذا أشرفنا على المدينة نظر إلى أحد فقال: هذا جبل يحبنا ونحبه. ثم نظر إلى المدينة فقال: اللهم إني أحرم ما بين لابتيها بمثل ما حرم إبراهيم مكة، اللهم بارك لهم في مدهم وصاعهم. Wannan hadisi ne sahihi, Buhari ya rawaito shi, ba shi kaɗai ba. Hadisin nan yana da abubuwa da yawa. Hadisin nan yana da abubuwa da yawa waɗanda lokaci ba zai yi gaba ɗaya mu kawo su ba, amma kafin in ambaci wasu abubuwa daga cikinsu, Anas yana gaya ma duniya cewa shi mai hidiman manzon Allah ne. Duniya ta yadda. Dan Imam Bukhari ya kulla babin man gaza bi sabiyin lil khidma, wanda ya je yaƙi da yaro don yaron ya yi masa hidima, ya nuna Anas mai wa manzon Allah hidima ne. Imam Bukhari a tarjama babinsa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je yaƙi a Haibara, sai ya ce ma Abu Talha, ba ni yaron da zai yi min hidima ya yi min hidima in je Haibara da shi. Ya ce saboda haka Abu Talha ya goya shi suka yi ta. Ya ce ina yaro na ta sama balagata. Ya ce na kasance ina wa manzon Allah hidima, duk inda ya sauka ni an mai wa manzon Allah hidima. To haka an ce ana shine mai ɗaukar takalmin manzon Allah, mai ɗaukar kibiyan manzon Allah, mai ɗaukar abu manzon Allah. Za mu zo da waɗannan abubuwa. Wannan hadisi na tabbatar da hidimomin da ana yawa manzon Allah. An ce ana son a san su, to ga wani daga ciki. Ya ce in ya sauka ni ke mai hidima. Ya ce kuma na yi tajin yana waɗanga addu'o'i game da aka ji na karanta. To shi na ana ya ba da labari bayan duk an ƙare komi, ya kai ba ba da labarin bayan an ci birnin na Haibara, a nan sama nan na ya auri Safiya. Sannan ƙarshen ta ne ya ba da labarin abin da ya gudana bayan an wa Safiya walima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har da zai wuce waye ta yi bayan hawan abin hawa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma Safiya ta ɗauka ta taka goyon Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hau don mata ta ci. Wannan ba zai zama a ce ai don mi za ta wa manzo Allah ka, a'a, hadisai sun inganta Annabi sallallahu alaihi wasallama har daga Aisha yayi tana kallon abin da ke wakana kuma a cikin Sahih Bukhari. Mu Ahlus Sunna yan hadisai sun inganta gare mu, ba ruwan mu da wani dan Shi'a ko mai goya mu Shi'a ba ko bai yadda ba. Matan manzon Allah ce, kuma shi ya ba ta damar ta yi haka, kuma manyan malaman Ahlus Sunna kuma sun yarda da wannan hadisi kuma sun aminta da wannan hadisi. Sannan abin da ake so a bayyana cikin wannan hadisi, hadisi ya ƙunshi abubuwa masu yawa, amma mu ba za mu zo da waɗannan abubuwan masu yawa ba, illa dai buƙatar mu tarjamar Buhari babu man gaza sabilin lilkiɗi ba. Sannan bari mu ji abin da Ibn Hajar ya ce a cikin wannan hadisin. Tun farko Ibn Hajar al-Asqalani a Fathul Bari yake magana akan cewa yan wayar dibi hadisin ga zai ga cewa anna zahirahu anna ibtida'a khidmat awwal ma qadima al-Madina la'annahu saha anhu annahu qala qadamtu min 9 sinina. Yana wani ce to ai sanda Annabi ya zo Madina kila Annabi ya wuce shekara 9 ɗin nan zuwa da wani abu da ake cewa 10, a wafi riwaya an ce 10 sinina ko 10. Wa Haibar ita kuma shekara sanata 70, shekara ta 7 na kenan an ya kuna inda ma ga mahu 4 sinina, kenan sai a ce shekara 4 na yawa Annabi hidima kenan. Wannan irin rashin Aljam'u bainal hadisaini, wancan takkwalin ɗan Kano saboda karamci ilimin hadisi bai san abin da ake ce ma hadisai biyu in sun yi kamar da jina ayi aljam'u ba, ko ayi arraji wal marjuhi, to bai gane wannan. To gashi Ibnu Hajarin yayi, sai ya ce to wani sai ya azanan kira iyaka ta shekara kaza da annabi, sai ya ce to wa ujiba, ga ma'ana bi anna ma'ana qawlu li Abi Dalha, cin wanda annabi wa Abu Talha, iltamin li gulaman min gilmanikum, nemo min yaro cikin yaranku, ta'ayyinu man yahruju ma'ahu fi tilka safara, wato ainihin a ayyanawa na ga wanda yake son ya ta tare da shi a wannan tahiya. Saboda hakan ga fa ayyana lahu Abu Talha Anas, Abu Talha ce mai ga Anas, ya ce fa yarhada litimas alal istizan bil musafara bi. Wannan kamat neman izini na a yi tahiya da wani ne, wani muke son mu yi tahiya da shi, sai a ce an ba da izinin a tahiya da shi. Kaga iltimasu alal izini, kaga wannan an abin gadi ne kina. Saboda haka ce lafi azl hidima, ba wai sannan na Anas ya fara wa manzon Allah. To kaga ana hakana mutaqaddama, tun da dama Anas mai hidiman manzon Allah na. Ubayin hadisai ne bizalika ubayin hadisai ne, sai a yi jam'i tsakanin hadisai guda biyu a ciki. Saboda bi za a yi jam'i tsakanin sai a gana dama yana hidimat nan ne ga an nemi yana son ya yi tahiya ne tare da shi, amma kuma ta yadda zai yi da shi kuma zai ƙara neman iyayen Anas kuma sun aminta da ya yi tahiya tare da shi. Sai Ibn Hajar ya ci gaba da cewa wa bi hadal hadisi kenan jawazi istikdamil yatimi bi ghairi ujra, ya ce an samu halaccin a nemi marayi ya je ya yi hidima ko ba tare da an yi jinga abin da za a bashi ba. Don nan mazo Allah ya nemi a bashi Anas ga ya marayi. Wannan magana ba tawa bace, a cikin sharhin ainihin a cikin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, hadisi na babi na 74, hadisi na 2893. Buhari ya kula babi akan wanda ya yi hidima da ƙaramin yaro, kuma ya kawo wannan hadisi ingantacce, kuma Ibn Hajar ya shigo tabbatar da hadisin, kuma ya tabbatar da hidiman nan da ya yi da manzon Allah, ba wai sannan ya fara ta a Haibara ba, don hadisin ga ya ruɗe wasu cewa ai a Haibaran ne ya ce ya taho. A'a, aljam'u bainahuma ne, za a jam'i kayan Haibaran ma yaro ne illa nema ne na yayi domin a je Haibara. To haka idan wani yana ganin wannan hadisi ba haka ba ne, to ya kawo wani malami wanda ya kai matsayin Ibn Hajarin, wanda ya kawo hadisin ga ya ƙaryata maganar ga ya ce sannan Anas ya fara hidima, ya kawo shi. Sannan kuma malamin nan ya tabbatar da cewa kuma ɗan sunna na, kuma malamin nan na yayi matsayin Ibn Hajarin al-Asqalani. Sannan komi ƙaryan mutum ba zai iya kore cewa Anas na an ka ba su nan ba, sannan ba zai kore cewa Anas da ya ce kuma da an ka tahi an ka sabka kuma ni niwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a hidima kuma a wannan wurin. Wannan ala'ayi halin dai daga cikin hidiman da Anas radiyallahu anhu, hadisin da Buhari ya tabbatar da cewa Anas yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hidima, wanda yake kuma kamar da na ambata, shi Imam Bukhari rahimahullah ba wannan wurin ɗai yake son ya kawo Anas yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima ba. A cikin ainihin a magana ta manaqibu Abi Dalha, ta kuma matsayi na Abu Talha al-Ansari, in ma koma cikin kuma Buhari a cikin kitabu manaqib al-Ansari kuma ba littafi na 63 kuma babi na 18, sannan kuma wanda ya ba da hadisi na wato ainihin 3811, Imam Bukhari rahimahullah ya koma kawo babi, babu manaqibi Abi Talha. A cikin wannan babin ya kawo bayanin da ya gudana a yaƙin Uhudu wanda shi ya ambata. Amma kusan saboda ƙulewar lokaci ina so in ba da wani hadisi ƙwara guda Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda hidimar da Anas ka yi mai, ya kiraye Anas ɗanai. Ga wannan hadisin wanda in mutum takwali ne bai sani ba to ya sani, manzon Allah ya kiraye Anas a matsayin ɗanai a cikin wanga hadisi. Shi kuma wanga hadisi mu komo cikin Tirmizi, hadisi na wato babi na 16, hadisi na 2678. Ga abinda mai Tirmizi ke cewa: حدثنا مسلم بن حاتم الأنصاري البصري حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري عن أبيه عن علي بن زيد عن سعيد بن المسيب قال قال أنس بن مالك. سعيد بن المسيب shine shugaba ga tabi'una, kibaru tabi'ina ga ilimi. Yace qala Anas ibn Malik qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce mini: ya bunayya, in qadarta an tusbiha wa tumsi laysa fi qalbika gishin la ahadin faf'al. Thumma qala li: ya bunayya, huwa zalika min sunnati, wa ma ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i bil janna. Wa bil hadisi qissatu. Saboda yawan hidimar da ya kawo manzon Allah kenan. In kana da iko ka wayi gari kuma ka yi marece cikin zuciyarka baka takaicin kowa, to ka aikata. Sannan ya ce ya kai ɗana, sunnata na, kuma wanda ya raya sunnata ya so ne, wanda ya so ne yana tare da ni a aljanna. Wannan yana ƙara nuna mana duk wanda bai bisa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan aljanna ba ne. Kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala jannata wa man asani faqad aba. Al-Hafiz an-Nawawi a cikin Riyadus Salihina ya kawo shi akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ne manzon Allah yake nufi. To hadisin gana manzon Allah ce ma Anas ɗanai, bari mu ji ya inganta ko bai inganta ba. Qala Abu Isa, ga abin da Tirmidhi ya ce: haza hadisun hasanun garibin, hadisi ne ya riƙa matsayin hasanun, ko da yake hanya guda gare amma bai da illa. Hasanun ne min hadal waje. Wa Muhammad ibn Abd, kaga ba yana ni akan sauran wujuhu nashi ba. To ya ce Tirmidhi in ya ce garibu min hadal waje, to akwai wata huska hanya wanda ba wannan ba. Wa Muhammad ibn Abdullahi al-Ansari din ga wanda an kai riwaya ga gare shi, wanda Hatim al-Basri ya yi riwaya ga gare shi, wato sika ne. Wa abu kuma baba ne sika ne in ji Tirmidhi. Wa Ali ibn Zaid kuma saduqun ne, illa annahu rubbama yarfa'u ash-shay'a alladhi yuqifuhu ghayru, yana iya ya zo da hadisi marfu'i wanda ɓangaren wani mawqufi ne, kuma an sa hadisi in ya to marfu'i mawqufi marfu'i ake ɗauka. Qala ya ce: wa sami'tu Muhammad ibn Bashar yaqulu qala Abul Walid qala Shu'ba haddathana Ali ibn Zaid wa kana rifa'an ولا نعرف سعيد المسيب عن انس روايه الا هذا الحديث بدولي. وقد روى عباد بن ميسرة عن من قري هذا الحديث عن علي بن زيد عن انس ولن يذكر به سعيد المسيب. قال ابو عيسى: وذكرت به محمد بن اسماعيل فلن يعرف ولم يعرف سعيد بن المسيب عن انس هذا الحديث ولا غيره. ومات انس بن مالك سنه 93 ومات سعيد بن المسيب بعده. Wannan dai Abu Isa ya tabbatar da waccan hadisi isnadin na farko ingantacce na, isnadin ɗaya da an ka zo da shi baya wanda an ka koma cewa shi uba ya ce hadasa na Aliyu ne Zaidin da sauransu, wanda ba wancan ba ya ce to shine kawai wanda malamai ainihin ba su tabbatar suwa ba. Hadisin ga a ɓangaren Tirmidhi ya gaya mana tun warko cewa qala Abu Isa haza hadisu hasanun, wannan hadisi ya riƙa matsayin hasanun. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Anas, ya kirayi Anas a matsayin ɗanai, kuma ga hadisi shi ma mai matsayin hasanun. Wannan a taƙaice takaitawa magana guda kenan, kaɗan daga cikin dalilan abin da mai Albidaya, mai ainihin a Alhafizu Zahabi cikin abin da ya to da su na Siyar A'lamin Nubala'i, su ne kawai ni karanta yanzu, ni ɗaure su da waɗannan dalilai kafin mu je kuma bayani na gaba. Magana ta gaba, akwai kuma magana wadda ta shahi abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance kuma Anas ne madogara akan waɗannan abubuwa. Daga cikin waɗannan abubuwa akwai abin da ya shahi kuma hadisi ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke magana, wanda Anas ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kewayawa inda iyali ne, in ya sadu da iyali ne sai gaba ɗayansu sai wanka guda, gaba ɗayan iyali ne sai wanka guda. Amma kafin mu shigo a ciki, ya kamata mu koma ɗauko kuma wasu littafai cikin malamai na malaman mustalah, malamai masu tarihi, mu koma karanta kuma littafin malamin tarihi, shi ma mu ji shin ya bambanta cikin bayanan da kawo na Anas da wannan ko bai bambanta ba. To sai za abubuwan da ke gabanmu sai magana akan at-tarihul kabir na Imam Bukhari, kuma muna ɗauke da Albidaya wannan ayata Ibn Kasir, ko shi ba makaranta ba, kayan mu zo da abubuwan da za su ɗore maganganu ne. Sannan kuma ina ɗauke da at-tarihul Islami, wanda ina ganin kila kamata ya a ce a ko na fara da at-tarihul Islami ne saboda mu ji abin da kuma har wa yau mai wannan littafi da ma ƙare ɗazu da shi, Ibn Hajarin, mi ya faɗa a cikin at-tarihul Islami nashi. Wala Allah idan muka karanta abin da ya zo ciki, in yi daidai ya tare abin da ya to cikin Siyar A'lamin Nubala'i, to ba sai mun koma ɗaure shi da wasu dalilai ba waɗanda ka ƙara tabbatar da abin da ya taho, domin kusan duk littafi na ainihin mutum guda ne, illa ya ɗan yi ƙarin wasu abubuwa kaɗan daga ciki. Don haka ya kamata a ce mun ƙare da abubuwan da ya ambata, saboda duk abin da ya ambata can ya ambace su a nan. Don haka ko da ba mu kawo abubuwan da ya ambata a can ba, muka dai ɗan ambaci ko kaɗan a nan, to zai ƙara muna ɗan wani abu kaɗan insha Allah. A Zahabi a wannan Tarihul Islami a cikin mujallili na biyu, Tarihul Islam Wafayatul Mashahiri wal A'lam, yana mai cewa a cikin inda ke magana akan Anas ibn Malik ibn Nadir ibn Damdam ibn Zaid ibn Haram ibn Jundub ibn Amir ibn Garmi ibn Adi ibn Najjar Abu Hamza al-Ansari al-Khazraji khadimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa da yawa ayyura sahabi motan a Basra kenan. Rawa an Nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an kasiran, ya rawaito abubuwa da yawa daga manzon Allah. Anan sai ya kawo Abubakar da Umar da Usman da Usaid ibn Hudair da Abu Talha da Ubadah ibn Samit da mahaifiyata Ummu Sulaimin da Ummu Haramin Halasa da Ibn Mas'ud da Mu'az da Abu Zarr da wasu. Wannan yayi daidai da wancan. Ya koma kawo magana akan ɗalibai ne na Hassan da Ibn Sirin da Sha'abi da Makhul da Amr da Umar ibn Abdul Aziz da Abu Qilaba da waɗansu ɓangarori. Sannan ya kawo Ismail ibn Ubaidillah da Qatada da Sabit da Zuhri da Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha da Ibn Munkadir da wasu. Su dai kawo Bayar Annabi da Ibn Sa'id al-Ansari da Rabi'a ibn Abi Abdurrahman da Sulaiman at-Taymi da wasu cikin wannan ɗabaka ta uku akan ɗabaka ɗabaka, da Umar ibn Shakir da Kasir ibn Sulaiman da wasu. Haka dai lamarin ya ci gaba da kawowa. Sannan kuma ya kawo abu da su a cikin ainihin a tahzib wanda yake tahzibu tahzib, za mu zo da magana shi ma idan lokaci ainihin bai kule ba. Wabis ya zo a cikin Sahihi Muslim, ya ce daga Anas, gadiman Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata, manzo Allah sallallahu alaihi ya zo Madina, wa ana ibnu ashir, ina dan shekara 10, wa kunna ummati ya zuni ala kirmati, iyaye na suka kasance suna zaburar sa akan in yi mai hidima. Ɗazu na riga na karanta shi, ya tabbata sahihi na a cikin ainihin Muslim. Akwai na Aliyu ibn Zaid ibn Jada'ana, wanda shi bai ƙarfin wancan ba, wanda shi ma ya zo daidai wancan, amma wancan hadisi shi ke ƙara tabbatar da wannan, domin su a ɓangaren malaman hadisi wani wanda bai rauni To mai raunin da inda ibi na, in wancan hasanun na, sai ya koma hasanun lagairi, in wancan sahihi na, sai ya koma sahihun lagairi. To saboda haka ake son yawan mutaba'a. Idan hadisi na da kasaratul mutaba'a, to za a ga yadda ya koma. Idan kuma hadisi ba kasaratul mutaba'a gare ba, in kuma akwai shahidu da mutaba'a, sai a aza akan shawahid nasa da ainihin kuma mutaba'a tasa. A kasancewa mai yawa abinda za a mata a cikin wannan littafi ya riga ya kawo shi a cikin waccan Siyaru A'lamin Nubala'i. Ƙarin da ya kawai magana akan Anas in yana sallah dugadugai ne haccacagewa suka yi da jini saboda yawan bautar Allah. Wannan ƙarin bayani ne kawai ma ƙara wa ahlus sunna wal jama'a domin su ƙara fahimtar matsayin Anas da kuma mu'jiza a karama Anas, wanda ya roƙi Allah ruwa, an ka zubar da ruwa, kowa ya sha ya ƙoshi. To wannan a taƙaice dai mun yi wannan ne a gurguje saboda mu ɗan takaita akan wannan ƙarin da ya yi, abin da ya gudana tsakanin Anas, wato a zamanin Hajjaju a Basra, lokacin da ya so ya wahal da Anas, sanda Anas ya ba shi labarin cewa lalle ni ka gane ni nawa manzon Allah hidima shekara 10, kuma wannan ya zama warin jiki ne ya mutu, abin da ya kwasa wahal da Anas kenan. Sannan kuma wannan a taƙaice dai takaitawa shi a takaitaccen abin da zo cikin tarihin islami nashi wanda ya daidai da Siyaru A'lamin Nubala'i. Sai magana akan Albidaya wan Nihaya, da kuma magana akan al-Isti'ab da Ibn Abdul Barr an-Namari, da kuma Tahzibu Tahzib. Kasancewa kuma lokaci ya riga ya tayi, a nan ya kamata a ce na takaita, amma insha Allah gobe za mu koma ɗorawa daga inda mun ka tsaya domin mu yi ƙoƙari mu ida ƙarin waɗannan bayanai a kansa. Gobe zan zo da matsalar wancan hadisi da ne magana wanda Annabi sallallahu alaihi ke kewaya wa mata ne ɗaya rana, kuma mu yi bayani ne kwata-kwata da maganar malaman hadisi ku fazu a kai ne. Insha Allah gobe zan yi bayani akan wannan hadisi bayan ƙarin waɗannan littattafai. Sannan kuma wannan matsala ma dai sai zuwa gobe, na san ba za ta ƙare ba, za mu kuma ƙara lokaci da ikon Allah. Saka dai muna ƙara godiya ga masu sauraren mu da masu addu'a da masu ba da shawara da mutanen mu 'yan midiya waɗanda ke ɗaukar abubuwa suna watsawa da sauransu. Da fatan Allah ta'ala ya saka mu kowa da mice alkhairi. Wannan nasiha ce da man sha'an yastaqim, mazakir ba inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Muna fatan wasu za su dawo, kamar da muka samu mutane da yawa waɗanda ke biye da ra'ayin ɗan Kano, waɗanda daban-daban suka ta zuwa suna cewa Allah sun gane ra'ayi ne ɗaina, sun gane ƙarya ce yake yi. Da waɗanda suka zo suka komo sukan suka yi bayanai a wuraren da'awa suka ce sun tuba sun bari, kamar da aka san waɗansu da yawa ma ɗalibai ne na a Kano suna tare da shi, amma kuma sun bar shi ƙarara. To wannan duk dai ƙara tunatarwa ce muke yi, kamar da na ambata a wannan gari namu na Sokoto. Alhamdulillah, kusan shi ne kowa ya riga ya san shi, kuma mabiya ma har waɗanda da suka so su bi shi, a muna gode mu Allah subhanahu wataala da su da familin su da iyalan su, ko mutum na biye da shi to ko shi ma da kai ne ya san ƙarya ce. Kamar da wani ke faɗa da kansa, ya ce biya ta ɗeta su kai sun riga sun san ko shi ya bace, amma tun da sun riga sun tahi ba za su iya dawowa ba, kan a ce sun yi kunya. To duk irin wannan abu ne wanda yake in Allah ya kaddace mutum ya halaka zai halaka, saboda babu haɗari kamar ka gano mutum ya bace amma ka ce wai haka za ka bi shi. To insha Allah dai ba za mu bari tona asirin duk wani mutum da ke biyar wato sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan ya ci zai su. To duk abin da ya faɗa a shirye muke na mu tona asirin ƙarya tai da kuma ainihin ƙarya tai ta sha ƙarya. Abin da ce babu za mu tabbatar da shi a littafanmu na sunna, kuma ba za mu waiwayi littafan shi'a ba ko ɗan shi'a ba ma son, ba dole ne sai ya yadda ba. Ahli sunna mu kawai muke son su fahimci cewa dai ƙarya ce, tallar ra'ayi ne ko kuma kare shi'a ta gaba, amma ba littafan sunna ba, kuma ba malaman sunna suka tafi akan haka ba. Insha Allah gobe irin wannan lokaci za mu ɗora da inda muka tsaya insha Allah. Da.
Fata Allah ya ba mu zama lafiya a jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.